Ranar 10 ga watan Satumba 1969, Allah ya albarkaci Katsinawa da samun Dikko Umaru Raɗa a matsayin ɗa jinin sarauta, jarumi mai ilimi da sanin ya kamata, gogaggen ma'aikacin gwamnati, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa.
Dikko shi ƙarami ne a cikin wannan zuri'a tamu, amma mai babbar zuciya. Dikko shi ne ɗan auta a ɗakinmu. Mahaifinmu Alhaji Umaru Raɗa, wanda ya haife mu, da mahaifiyarmu Hajiya Sabare, ta haife mu takwas ɗakinmu, amma Dikko shi ne ƙarami. To kuma Dikko yana da halayen da ba za ka iya kwatanta shi da sauran mutane ba. Dikko mutumin kirki ne. Dikko ba a rigima da shi. Dikko yana da tausayi, yana da imani. Shi ne ƙarami cikin mu, amma ya hima tausayi, ya hima imani. Kuma shi duka mutumin kirki ne. Ni matsayina na shi bai taɓa ke idin suna ba ya ce mana Kabir ko Alhaji Kabir, bai zai ce mana sa, zai ce mana yallaɓai. Tun kahin in zama wannan abun, in zama mai gari, bai kiran suna na, ba ni ba ma, sauran yan uwana ma bai kiran sunan su ya ce wani, sai dai ce ma yallaɓai ko ya ce ma sa. Ba ma Raɗa ba, maƙwabta, neighbors daga another local government da ward da wajen Charanchi, ƙaramar hukumar Charanchi, za a zo wuri na in ma Dikko text cewa wane na buƙatar ka taimakai kan kaza, bai da lahiya, ko wane zai aurar da ya ka taimakai yayi. Saboda haka duk yana da kyakkyawar alaƙa da mutane har yau. Sai dai a zo a durƙusa a ce mana an gode, wani abun ban sani ba sai in ce yi. Saboda haka babu abin da za mu ce ga Dikko sai da Allah ya azurta mu da shi, muna gode ma Allah da ya sa ya ba mu shi zaman kane, ya ba mu shi zaman shugaba, ya ba mu shi zaman kusan uba, amma kane ne. Bai taba mana musun in ce kaza bai ce kaza, wallahi ban taba samu ba in ce kaza ya ce kaza.
Dr. Dikko Umaru Radda ya fara karatunsa na farko a makarantar firamare ta Radda daga shekara ta 1974 zuwa 1980. Ya wuce kwalejin malamai ta Zaria daga shekara ta 1980 zuwa shekara 1985 don samun shaidar malunta ta Grade 2.
Daga baya Dr. Raɗa ya samu gurbin shiga kwalejin ilimi ta Kafancan a shekara ta 1986, sannan ya samu shaidar kammala karatunsa na NCE a shekara ta 1989. Ya shiga Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a 1992, kuma ya kammala karatunsa da shaidar BTech Agric Economics and Extension Hons a shekara ta 1996.
Daga nan sai ya sami gurbin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a shekara ta 1998, inda ya samu shaidar kammala karatunsa na MSc Agric Extension and Rural Sociology a shekara ta 2004. Saboda buƙatar Dr. Raɗa na sha'awar ya faɗaɗa tunaninsa akan dukkan wani abu mai muhimmanci, hakan ya sa ya koma Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a shekara ta 2005 don samun digirinsa na biyu a fannin harkokin ƙasa da ƙasa na diplomasiya. Sannan daga baya ya sake komawa ABU Zaria don kammala karatun digirin digirgir PhD a fannin aikin gona da ilimin zamantakewar karkara a shekara ta 2015. Dr. Dikko Umaru Radda ya yi ayyuka da dama, ya kasance malamin makaranta tsakanin shekara ta 1989 zuwa shekara ta 1999. Ya yi aiki a matsayin ma'aikacin banki tare da rusasshen bankin FSB International daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003. Ya kasance shugaban ƙaramar hukumar Charanchi ta jihar Katsina daga watan Janairun shekara ta 2005 zuwa watan Afrilun shekara ta 2007. An sake naɗa shi shugaban kwamitin riko na ƙaramar hukumar Charanchi ta jihar Katsina a watan Mayun shekara ta 2007. Babban mai taimakawa sanatan Katsina Central kan harkar dokoki a majalisar dattawa ta ƙasa.
Daga shekara ta 2012 har zuwa shekara ta 2014 ya kuma zama sakataren walwala da jin daɗin jama'a na jam'iyyar APC a watan Yuni na shekara ta 2014 har zuwa watan Yuli na shekara ta 2015. Dikko Raɗa ya zama shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016. Ya zama darakta janar kuma shugaban ma'aikatar ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya, wato SMEDAN, daga shekara ta 2016 har zuwa yau.
Saboda wannan ma'amala da ke gare shi da mutane tun daga ƙasa har ya zuwa national. To kaga zan yi mashi shaida cewa jajirtacce ne ga siyasa, kuma mai ƙoƙari ne, kuma mai taimaka ma al'umma ne, domin an gayyace ni kashi biyu.
Wurare guda biyu lokacin da ake kaddamar da wasu tallafi, kayan tallafi na taimakon jama'a, empowerment, wanda na ji a matsayin babban bako. Ko a bana azumin da ya wuce an yi irin wannan wanda an gayyace ni na je. Don haka ina yi mashi shaida cewa jajirtacce ne ga siyasa kuma mai taimaka ma jama'ar sani.
Dr. Dikko Umar Radda, duk wanda yake wannan yanki namu na Rimi, Charanchi, Batagarawa, ko in ce Katsina baki ɗaya, ya zama mana wani zakaran gwajin dafi. Don ki sani cewa a siyasar da Dikko Umar Radda ya taka a matsayin shi na matashi ita ce ta samu ma muka miƙe muna yara muka sa kanmu burin mu ma in mun kai wannan matsayin mu zo mu taka rawa irin wanda ya taka. A bana mantawa lokacin da yake a kantoma, ko ce chairman na karamar hukumar Charanchi, irin abubuwan alkhairin da ya shuka da kuma taimakon matasa da ya yi, ba a Rimi da Charanchi da Batagarawa ba, duka a jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda ya zama abin kwatance da kuma abin magana. Mutum ne mai farin jini, kuma duk wanda ya ma'amala da shi zai so ya ƙara yin wata mu'amalar da shi a gobe. So wannan ya sa duk inda muka shiga ko kuma duk inda ya je, za ki gan shi mutumin mutane ne. Ba za ka taɓa ganin shi shi kaɗai ba tare da mutane suna biye da shi ba ko kuma suna neman yana ina. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Katsina suna alfahari da wannan bawan Allah, kuma suna ganin yana ɗaya daga cikin mutane wanda suka taka rawa wajen ita kafa wannan gwamnati mai albarka.
Dikko Umar Radda mutum ne mai jajircewa, yana da ƙoƙari, kamar dai ma in ce jajircewan shi ne hiddo shi. Saboda haka ban yi mamaki ba da ya samu matsayin da yake a halin yanzu. Yana da ƙoƙarin gaske. Akwai wata ƙungiya wanda yake da ita, Gwagware. An sha gayyata ta wannan ƙungiya tashi ta Gwagware. Ƙungiya ce wadda yake tsamo mata wanda suke da ba su da galihu, yawancinsu mazajen sun mutu, kuma ire-iren matan nan ne kullum kike ganin suna bin gida-gida suna neman abin da za su ci. To yakan jawo su a yi masu training na musamman na yadda za su iya dogaro da kansu. Bayan sun gama training din na, ana ba su tallafi. Wayansu kuma akan yi masu training kuma a sassai masu kayan da za su je su yi amfani da shi. To na san kusan kowane kwata ne ko bayan kowane wata 3 ko 4 ne yakan yi, akan je nan zone wancan, a je Funtuwa zone, a je Daura zone, ga nan dai ana yi. Na san da wannan kudan ni kaina na sha halarta.
Ko shakka babu, Dr. Dikko Umaru Radda ya taka muhimmiyar rawa wajen kawo ayyukan ci gaban jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Tallafawa marayu, zaurawa da kuma marasa ƙarfi tun kama ragamar aikinsa a ma'aikatar ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya. Hakika irin wannan kyawawan ayyukan more rayuwa da son ci gaban jihar Katsina ne ya sanya masarautar jihar Katsina mai ɗimbin tarihi ta yi wa Dr. Dikko Umar Radda sarautar gargajiya ta Gwagwaren Katsina. Kasancewarsa tsohon malami kuma gogagge akan harkar ƙasa da ƙasa da diplomasiya, Dr. Radda ya gabatar da kasidu da dama na ilimi a cikin tarukan da aka yi a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje, har ma da wasu tarurrukan bita don ci gaban al'umma. Dr. Dikko Radda mutum ne mai taimakon al'umma, shine kuma shugaban kwamitin amintattu na Gwagware Foundation, dandalin ɗan amana, gwagware mata da marayu da dai sauransu. A duk irin wannan aikin na taimakawa al'umma, babban burinsa, wato Dr. Umaru Radda, shine inganta rayuwar marayu da marasa galihu a faɗin jihar Katsina har ma da makwabtanta. Irin wannan kyawawan Hali ne da kuma son jama'a ya sanya Dikko Raɗɗa ya samu lambobin yabo da karramawa da kuma takardun shaida daga ƙungiyoyin gida da na waje masu yawan gaske. Allah ya albarkaci Dr. Umaru Dikko da matayen aure na gari, wato Hajiya Zulaihat da Hajiya Fatima, wanda a cikin albarka auren ya bashi 'ya'ya na gari masu hali irin nasa na gari. Jihar Katsina ta yi alfahari, tana kuma kan yin alfahari da samun ɗan baiwa haziki mai tausayi da riƙon amana, wanda da yarda Allah zai zama jirgin fitan Katsinawa.